Za ga price ɗin wannan coins sati 2 da ya wuce ko $3 wannan coins bai kai ba. So amma idan muka duba price ɗin wannan coins a yau, price ɗin wannan coins duk guda ɗaya yana kimanin $19, shine price na wannan coins, wanda gaskiya wannan coins ne wanda yana da matukar kyau, kuma coins ne wanda zai ba mutane kuɗi. So gaskiya kamata kowa da kowa je ya samu ya siya, ko da ce guda ɗaya ne. So gaskiya kamata ka je ka siya, ka je ka holding wannan coins, domin gaskiya coins ne wanda gaskiya zai bada kuɗi sosai. Wannan coins wanda in Allah da kafin December muna sa rai gaskiya wannan coins zai bada kuɗi. So gaskiya kamata kowa da kowa ya je ya samu ya siya, ka je ka holding wannan coins, ko da ce guda ɗaya ne ko guda biyu. So gaskiya kamata ka hanzarta ka je ka siya. Idan muka duba yanzu, za ga shi price ɗin coins ma, price ɗin shi yana ta tashi, yana ta tashi. Wannan shine coins wanda muke ce mai Kadena, sunan wannan coins kenan, wanda gaskiya wannan coins shine muke fatan the next Solana, wannan coins na Kadena. Idan muka duba price wannan coins a yanzu, za ga duk guda ɗaya yana kimanin $19, shine price na wannan coins. Idan muka duba lowest price na wannan coins a 24 hours, a 24 hours da ya wuce wannan coins duk guda ɗaya yana $12 ne. Sama idan muka duba highest price na wannan coins a 24 hours, kalan yanayin tashin da wannan coins ya gaba ki 24 hours, shine yake kimanin $19, wanda gashi ma ya kusa kaiwa $20, wanda gaskiya wannan coins ne wanda gaskiya mai matukar kyau, ya kamata kowa da kowa ya samu ya siya, ko da ce guda ɗaya ne. So gaskiya ya kamata ka samu ka siya. Idan muka duba da kanan ƙasa, wannan shine market cap na wannan coins, wanda wannan coins yana da market cap wanda yake kimanin 3 billion. 3 billion shine market cap na wannan coins. Idan muka duba trading value na wannan coins a 24 hours, shine kimanin 239 million US dollars, shine trading value na wannan coins kenan 24 hours. Wannan coins ne wanda gaskiya coins gaskiya daga sati ɗaya da ya wuce gaskiya farashin wannan coins ya dan tashi. Idan muka duba daga nan, wannan shine price wannan coins, ga shawo gani 7 days price history of Kadena. Wannan shine price wannan coins a sati ɗaya da ya wuce. Idan muka duba a November 4th, a November ranar Monday, wannan coins yana kimanin $6 ne, shine price wannan coins kenan a November 1st, November kenan. Sama idan muka duba a ranar Thursday a November, wannan coins ya kai $7. Sai gashi idan dai muka duba wannan coins din dai a cikin sati ɗaya, wannan coins sai da ya kai $17. Da kan $6 wannan coins sai da ya kai $17. To gaskiya wannan coins ne wanda gaskiya zai ba mutane kuɗi. So gaskiya ya kamata kowa da kowa je ya samu ya sayi wannan coins, ku je ku yi holding wannan coins, don gaskiya wannan coins ma shine ake fatan the next Solana. Wannan coins ne wanda gaskiya zai ba da kuɗi. Idan ka duba ga akasarin mutane ba sa son suna siyan kalan wa'annan coins wanda za ku ga suna da price, kuma gaskiya coins ne wanda ya kamata gaskiya mutane a dinga daurewa a dinga siyan wannan coins, domin idan ka duba yanzu kamar price wasu coins na crypto haka wanda suka tashi yanzu, kamar a ce ma duba BNB, idan ka duba price ɗin BNB gabaki ɗaya wata 6 zuwa wata 7 da ya wuce, BNB gabaki ɗaya baya wuce dala 30 zuwa dala 40. So amma idan muka duba price ɗin BNB a yanzu, BNB duk guda ɗaya yana kimanin wani dala 600 ne. Idan muka duba price ɗin Ethereum kalan wata 8 ko wata 9 da ya wuce, Ethereum gabaki ɗaya baya wuce dala 150. So amma idan muka duba price ɗin Ethereum a yanzu, yana kimanin wani dala 5,000 ne. So haka haka kalan wa'annan coins na crypto. Idan ma muka duba Solana, na san akasarin mutane har sababbi wanda suka fara cryptocurrency sun san lokacin da Solana yake kaman $20, $10 shine price ɗin Solana. So amma idan muka duba a lokaci ɗaya da Solana da ya tashi, sai da ya kai kimanin wani $200. So gaskiya wannan coins wanda gaskiya ana matuƙar samun kuɗi da wa'annan coins gaskiya su ma sosai, wanda gaskiya wannan coins wanda dama su ne ma ya kamata ma mutum ya dinga siya yana holding wannan coins for future wa'annan coins ba. So gaskiya wannan coins gaskiya kamata kowa ta kowa je samu ya mallaka wannan coins. Wanda a inda kuma ya kasa wannan coins shine kai tsaye kamar da kuke muka duba kanan ƙasa, za ga wannan coins, akwai wannan coins a cikin KuCoin, an yi listing wannan coins a KuCoin, wanda kai zaka siya, ina baka shawara ka je ka trading wannan coins da USDT, ka je ka siya wannan coins a cikin KuCoin Exchanger, wanda kamar da kuke wannan ita ce KuCoin. Kamar yadda kuke daga nan, za ku ga ana ta trading wannan coins, ana trading wannan coins a cikin KuCoin, ana buy ana sell, ana buy ana sell. So kai ma a cikin KuCoin zaka je ka sayi wannan coins. Kamar yadda kuke wannan shine price din shi a KuCoin. Gashi price din coins ma yanzu ya kusa kaiwa $20, shine price wannan coins duk guda ɗaya kusa kai $20. So kai ma a cikin KuCoin zaka je ka yi register idan baka yi ba, sai ka je kai verify na account ɗinka, ko ka yi verify account ɗinka ko baka yi ba. So kana dama zaka iya trading a cikin KuCoin. So insha Allah idan ka duba ƙasa wannan bidiyon, zaka samu link na wannan babban exchange. So kuma sai ka je kai trading wannan coins, kai ma sai ka je ka samu ka je ka mallaka wannan coins, ka je kai holding wannan coins, ba sai ka takura maka ba. Wannan coins ko da a ce guda ɗaya ne ko guda biyu ko guda uku, is depend da dai kalan ƙarfin ka da yake shi. So gaskiya kamata ka samu ka je ka mallaka wannan coins, domin gaskiya coins ne wanda zai bada kuɗi. Wanda kuma halin da muke ciki yanzu, za a yi listing wannan coins, za a yi listing wannan coins a cikin crypto.com. Na san akasar mutane sun san crypto.com, wanda crypto.com ba wai ƙaramin exchange ba ce ta cryptocurrency, babbar exchange ce, wanda kamar yadda kuke aka ce baka Binance, Coinbase, Crypto.com, KuCoin din, gaskiya wannan manyan manyan exchange ne na cryptocurrency. So insha Allah za a yi listing wannan coins na Kadena a cikin crypto.com. So gaskiya wannan abu ne wanda in Allah yarda zuwa ran da za a yi listing wannan coins ma, za ga farashin wannan coins zai ƙara tashi. Kamar yadda kuke daga nan, wannan shi ɗin bayan da aka yi akan za a yi listing wannan coins na Kadena, shine KDA kenan, za a yi listing din shi a cikin crypto.com. So gaskiya wannan coins wanda gaskiya kamata kowa da kowa ya je samu mallaka wannan coins, ko da ce guda ɗaya ne ko guda biyu ko guda uku, ka je ka samu ka mallaka wannan coins. Wannan coins wanda in Allah da shine muke fatan the next Solana. So kuma ta ku danna mu alamar like a wannan bidiyon.